Ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji hukumar tarayyar Turai na cewa nan ba da jimawa ba za a buɗe sabuwar ƙofar shigar da kayan agaji Gaza daga Cyprus. Shugaba Joe Biden na Amurka ya gabatar da jawabi mai zafi kan halin da ƙasar ke ciki kafin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a cikin watan Nuwamba. A Najeriya, bayan mutuwar ɗaya daga cikin ɗaliban da aka harbe a jihar Kaduna lokacin garkuwa da 287, iyayen sauran yaran da ke hannun 'yan bindiga sun shaida yanayi na akuba da suka samu labarin 'ya'yansu na ciki.
Cikin lokaci Allah ka mana wannan ibtila'i, suka zo suka kwashe mana 'ya'yanmu, ga su can cikin yunwa, ga kishin ruwa, ga zafin rana. Ɗaya daga ciki yau ma ya dawo ya ce idan rana ta yi jefa su ciki a cikin rami.
Har ila yau a Najeriya an samu saɓanin ra'ayi tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago biyu mafi girma a ƙasar, wato NLC da kuma TUC, kan ƙayyade kuɗin da ya kamata ya kasance albashi mafi ƙaranci.
Ra'ayi ne kuma a matsayinmu na ƙungiyoyin ƙwadago masu zaman kansu, kowa yana iya yin nashi binciken ya ga me ya cancanci a baiwa ma'aikatansa.
Muna kuma tafa da wasu rahotanni, amma sai bayan Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce nan ba da jimawa ba za a buɗe sabuwar ƙofa domin kai kayan agaji daga Cyprus zuwa Gaza. A ziyarar ta zuwa Cyprus, Ursula von der Leyen ta ce tana sa ran za a fara aikin a ranar Lahadi mai zuwa. Ta buƙaci a kai kayan agaji ga farar hula a Gaza masu fuskantar bala'i.
Today we are facing a humanitarian catastrophe in Gaza.
Ursula von der Leyen kenan take cewa a yau muna fuskantar bala'i na jin kai a Gaza, kuma muna tare da farar hular da ba su ji ba su gani ba a Falastinu. Amurka da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma waɗansu ƙasashe na goyon bayan tsarin. Hukumar ta EU ta ce Isra'ila na sa ido sosai akan shirin. Shugaban kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce faɗaɗa matsugunan Yahudawa a gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye na da haɗari na kawar da kafa ƙasar Falastinawa. Volker Turk ya ce idan aka ƙara yawan gine-gine na haramta.
A ƙungiyar ƙwadago ta TUC muka gayyato ƙwararru a tattalin fannin tattalin arziki, muka zauna muka fito da wannan kuɗin da muka ga ya dace a ba ma'aikaci mafi ƙanƙanta a Najeriya.
Kamar ku nawa ne kuka gabatar wa wannan kwamiti ƙarancin albashi da kuke so a dinga biyan ma'aikata a Najeriya?
447,000. Idan ka juya ta dalar Amurka, ya zama na dala 298 kenan.
A dukka shiyoyi kenan na Najeriya?
Duka shiyoyin Najeriya. Ina so masu sauraro su fahimci minimum wage abin da take nufi. Minimum wage abin da muke nufi shine babu wanda yake ɗaukar ma'aikata da zai biya ma'aikaci kasa da minimum wage. Ita ce kaman matokara wanda ba za ka iya gangarawa ƙasa ba. Bi ma'ana, ma'aikata ko kuma masu ɗaukar ma'aikata suna iya biyan miliyan 1, suna iya biyan miliyan 2, ya danganci yanayin iya biyan ka. To amma abin da muke so shine kada ma'aikaci a Najeriya ya anshi albashi ƙasa da 400,000 da naira 44 a Najeriya.
To amma ana ganin cewa misali ita ƙungiyar ƙwadago ta gabatar da abin da ya fi haka tana
Dan rayuwa. Domin akalla yanzu ba a ƙasar ba, ma'aikaci mafi kankanta zai biya kuɗin haya a wata a ce mafi kankanta a ce 20,000. Sannan kuɗin lantarki da gwamnati ta gagara mata na da lantarki, ina tabbatar maka cewa ma'aikaci zai biya naira 20,000 kuɗin lantarki a Najeriya. Ka tanada wa iyalanka ruwa a wata sai ka kashe wajen 5,000. Sannan kafin ka sayi kananzir ko itace sai ka kashe 20,000. Sannan uwa uba abinci. Akalla a lissafin da muka yi, ma'aikaci guda ɗaya da shi da matansa, ‘ya'ya guda huɗu, misali su shida kenan, a ce an ware naira 400 wa kowannensu.
Kaga idan ka yi lissafin ₦400 so su shida, so kwana 30 a wata, za ka samu ₦216,000. Ya zamana abin da za su yi amfani da shi kenan su ci abinci sau uku a rana. Kar ka manta wannan ₦400 ba isar su za su yi ba, amma zai iya tanadar da abincin da za su ci da shi da iyalansa.
Comrade Nuhu Abaya Toro kenan, sakataren janar na ƙungiyar kwadago ta TUC a Najeriya. To idan muka je jihar Kano, Najeriya, jami'an da aka tsara za su yi aikin kidayar jama'a a Najeriya na ci gaba da kokawa kan rashin biyan su kuɗaɗen alawus alawus na karɓan horon aikin da suka yi. Wasu daga cikin ma'aikatan wucin gadin da hukumar kidaya ta ƙasa reshen jihar Kano ta ɗauka sun ce sun shafe kwanaki suna karɓan horo, amma har yanzu fiye da shekara guda ba a biya su kuɗin da aka yi alkawari ba. To sai dai hukumar kidayar ta ce an biya da dama daga cikinsu. To ko me ya faru da sauran waɗanda ba su samu nasu kuɗaɗen ba? Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wasu daga cikin ma'aikatan wucin gadin da na zanta da su sun ce tun watan Fabrairun 2023 ya kamata a biya su haƙoƙinsu, amma al'amarin ya ci tura duk da koke-koken da suka sha shigarwa hukumar ƙidayar. Wannan mutumin ya ce akwai mutane fiye da mutum 100 waɗanda har yanzu ba su ga kuɗaɗensu ba.
Muke online application, kuma aka ba da umarnin mu je mai training, muka training na tsawon kwanaki 13 zuwa 14. Wannan ma'aikatan sun ga suka so kusan biyu. Akwai wanda suke a Rumfa College, akwai wanda suke a Gwale Secondary School, akwai a KTC. To har zuwa yanzu dai duk tsananin wahalar da muka sha na training ɗin nan, har zuwa yau ba mu samu kuɗin da muke bi ba. Mun yi korafi a wurare da yawa, har yanzu bukatan bata biya ba. Muna roƙo da Allah ya taimaka a biya mu wannan haƙoƙin namu. Kuɗin da muke bi kusan 171,000, kuma membobin sun kai wurin mutum 200 da wani abu a Kano, akwai su a Jigawa.
Suka tabbatar mana da cewa nan da sati ɗaya ko zuwa sati 2 insha Allah kowa za a biya shi. Mun bi kadi, mun bi kadi, ba a biya ba.
Me suke ce muku?
Ce mana suke yi su ba su ne suke da haƙƙin biyan mu kuɗin su ba. Kawai su wannan ɗakin su shine za su tattara sunan mu su tura Abuja.
Shi kuwa wannan mutumin ya ce duk dalilan da hukumar ƙidayar jama'a ke bayarwa game da biyan kuɗaɗen alawus ɗin, bai kamata a ce an biya wasu, wasu kuma ba a biya su ba.
Da duk dalilin da suke bayarwa, ya kamata a ce duk a payment din at once. Bai kamata a ce ana biyan wasu kuma ana tsallake wasu ba tare da wani kwakwaran dalili ba.
Yanzu idan ba su biya ku ba, me mataki na gaba?
To gaskiya dai ba mu da wani abin da ya wuce na irin hanyoyi da channel na yaɗa korafin yadda duniya za ta san halin da ake ciki.
Wasu mu an biya su duka biyan, wasu kuma ɗaya aka biya su. Ni dai duka da ba a biya ni ba, da na 171,000 da na 46,000. Kowanne duk hanyoyin da ya kamata mu bi mun bi, mun ba har mun haƙura. Ko a watan Disambar da ta gabata sai da aka kira ni daga hukumar gida, aka tabbatar da bayanai na komai daidai ne, aka ce za a biya ni, amma har yanzu shekara ɗaya kenan ake magana, babu na farkon, babu na biyun.
Alhaji Ismail Alhassan Dogo, daraktan hukumar ƙidaya na jihar Kano, ya ce suna tausayawa waɗanda ba su samu kuɗaɗen nasu ba har yanzu. Sannan ya ce yawancin masu ƙorafin ba ainihin asusun ajiyar bankin su suka bayar ba.
Mu inda Allah ya sa a ce kuɗin nan mu muke da iko mu bayar, to da tuni mun ba da shi insha Allah. Amma Allah da iko, tunda Allah ya tsara su daga Abuja za su biya, to kowa ya san su wayanda suke kula da harkar su biya din, aikin ya musu yawa, wanda kusan akwai lokacin da abubuwan nasu ma suka nemi su rikice. A ba rikicewan ba ne, misali wai rikicewa ba za a yi aiki ba, an kasa tantance da wanda aka biya da wanda bai ba, saboda da yawa wasu ma an ba su sau biyu, wasu ma an ba su uku. Kuma Allah da ikonsa wasu da aka ba su din sau biyun nan, in banda da aka duba cewa an ba su, ba za sun kawo kuɗin nan ba. To kaga wannan ai da gwamnati ke aiki, in har kuɗin an ware 50,000 za a ba mutum 50, in har aka ba mutum 40 ba ba mutum ɗaya ba, to gwamnati ba sai ta bibiya ina wannan na mutum ɗaya makale. To wannan shine. Baya kuma kamar da muka ta faɗa, wasu sun ba da account da baya karɓan kuɗi da yawa, wasu na ɗalibai ne, wasu na matansu ne. To wannan da kenan. Bayan haka kuma akwai da yawa mun yi ta neman su kawo sunayen nasu da wuri, mun bi ta hanyar ƙungiyoyinsu na aji da sauransu, su ma nan duk abubuwa ya cira. To amma alhamdulillah ta ɓangaren mu dai na san mun ba da sunayen nan ya fi sau 10.
Rahotanni na cewa hukumar ƙidayar jama'a ta Najeriya ta kafa wani kwamiti game da waɗannan matsaloli, inda ya bibiyi jihohin da suke da matsaloli irin waɗannan, inda ake fatan nan da wani lokaci za a samu mafita. Ga alama ƙidayar da aka shirya gudanarwa a Najeriya a wannan karan tana cike da sarƙaƙiya, kasancewar bayanai na nuna cewa da farko an shirya yin ta ne daga ranar 29 ga watan Maris zuwa 3 ga watan Afrilun 2023, amma aka ɗage zuwa 3 ga watan Mayu zuwa 7, 2023, kuma ga alama har yanzu babu takamaimai ranar da za a yi aikin ƙidayar jama'ar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, dandalin Binance mai hada-hadar kuɗin crypto mafi girma a duniya ya soma dakatar da dukkanin wata hada-hadar da ta shafi kuɗin neran Najeriya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakaninsa da hukumomin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta zargi dandalin da haifar da karyewar darajar naira sakamakon ƙayyade farashin kuɗaɗen ƙetare da yake yi. Zubairu Ahmad, wato Zubairu Ahmad ya tattauna da Dr. Bashir Muhammad Achida, masanin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda ya soma da tambayarsa kan kowane alfanu hakan ke da shi ga tattalin arzikin ƙasar a yanzu.
Alal misali, yanzu in zaka fita ƙasar Najeriya ko zaka je wata ƙasar duniya, duk kuɗin da suka wuce $10,000 a cikin ajiyunka, kaga sai ka yi bayani a kansu. Amma in kana da wannan asusun ajiya na irin wa'annan crypto din, sai ka sa kuɗi masu yawa a crypto, kuma a duniya kana iya sayan komai, kuma duk inda ka je kamar kana yawo da kuɗaɗɗakin ka, wanda wannan yana rage wato amfani da wato tsari na kasuwanci wanda gwamnati na iya sa mai idanu ta fahimci me ke faruwa a ciki. Ana amfani da su wajen fidda kuɗi daga ƙasa zuwa wata ƙasa, ƙasar ƙetare. To kaga mutum na iya zuwa ko nawa ke gare shi na naira, ya ɗebe daga asusun ajiyarsa na ƙasa, ya canza su zuwa wannan kuɗin, ya fidda su zuwa wata ƙasa ko ya hada-hadar kasuwanci. Irin ƙasashe irin namu waɗanda ba mu ci gaba mu bai kai wannan matakin ba, kuma kuɗaɗɗakin mu suna da rauni ƙwarai, za a ga cewa lallai abu ne wanda suna ɗaya daga cikin dalilan da ke kare darajar naira. Ita gwamnati ta babban bankin ƙasa suna ganin cewa shi Binance ya riga ya sa ma wasu dokoki wanda suka shafi wannan hada-hada din, shi yasa ma suke cewa sun ci su tare kuɗin da suka kai dola biliyan 10, wanda wannan ya fusata shi kai ne Binance yake ganin cewa gara ya fice. Matsala ta babba da ya kawo ma ƙasa shine sai ya kasance yanzu ba babban bankin ƙasa ke da haƙƙin faɗin ma farashin dola ba. Mutanen ƙasa sun dogara da nawa Binance ya yadda ya amshi naira Najeriya ya ba da dola, wanda bai dace ba a kowace ƙasa a matsayinsa na kamfani wanda ke hada-hada kuɗi ya ba kanshi cewa shi zai faɗi farashin dola ƙasar da akwai babban banki kuma tana da 'yancin kanta kan abin da ya shafi kuɗi da tafiyar da tsarin kuɗi a ciki.
Ana ganin kamar dakatar da ayyukan irin waɗannan dandalin na crypto, musamman shi Binance, zai iya mayar da kuɗin Najeriya na naira su zama saniyar ware. Ƙasashe da dama irin Amurka suna ci gaba da rungumar wannan tsarin. Ya kake ganin makomar hakan nan gaba ga ita naira kanta?
To su kansu ƙasashe irin su America dole ta so wannan tsari, saboda wannan tsari na samun kuɗin ta daraja. To kaga kullum aka samu haka dola na ƙara daraja kuma tana ƙara ɗaukaka, tana ƙara samun amsuwa. Amma ga ƙasashe irin namu a ƙanana wanda ba mu samun wasu ƙasashe da za su so su yi wanda Binance su canza dola zuwa naira, to za ga cewa Najeriya kenan kullum ita ake cutarwa, domin ita ake canza kuɗinta zuwa dola da wasu kuɗaɗɗaki na intanet, wanda wannan yana rage ma kuɗin daraja.
Dr. Bashir Muhammad Achida ke na masanin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Juma'an nan ce ake bikin Ranar Mata ta Duniya. Taken bikin na bana dai shine a ƙarfafa mata domin samun ci gaba. Waɗanne ire-iren gudunmawa mata ke bayarwa ga ci gaban al'umma a yankunan ku?
Na san muhimmancin ruwa, shi yasa na ga ba wanda yake wannan aiki din, nace to ni gara in sa kaina don in samu mana ruwa tsaftatacce mai inganci. Ina gurin kuma za a gani mace ce, kamar ba sa hankali ba, mai ina sa hankali. Duk wani gyara zan yi, zan ga ruwan ba datti, ba wani cututtuka, ba wani damuwa a tattare da ruwan. Mafi ana iya cewa abin da namiji zai yi mace za ta yi. Shi ne ce to ni ma barin gwada fahimta na.
Waɗanne ƙalubala kuma suke fuskanta? Ta yaya za a inganta rayuwarsu domin ci gaban al'umma? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To madalla, muna dakon ra'ayoyinku a cikin wannan shiri da zai zo muku an jima idan Allah ya kai mu kenan da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, musamman ma mata 'yan uwana. To yanzu bara mu je shafinmu na bbchausa.com inda kuna iya karanta asali da muhimmancin Ranar Mata ta Duniya. Akwai kuma labarin matar da ke gyaran burtsatse don samarwa mutanen ta tsaftataccen ruwa. Akwai sace-sacen ɗalibai a makarantu 10 da suka girgiza a Najeriya.
Akwai kuma shafinmu na kai tsaye inda muke kawo muku labarai kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sauran sassan duniya. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, wanda editan mu Ali Abdullahi Tanko ya haɗa mana, Daniel Ochai ya sada ni da ku, ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake ce ku kasance da mu a shirinmu na dare idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
‘Ya'ya guda huɗu, misali su shida kenan, a ce an ware ₦400 ko kowannensu, kaga idan ka yi lissafi ₦400 sau su shida, sau kwana 30 a wata, za ka samu ₦216,000. Ya zamana abin da za su yi amfani da shi kenan su ci abinci sau uku a rana. Kar ka manta wannan ₦400 ba isan su za ta yi ba, amma zai iya tanadar da abincin da za su ci da shi da iyalansa.
Comrade Nuhu Abaya Toro kenan, sakataren janar na ƙungiyar kwadago ta TUC a Najeriya. To idan muka je jihar Kano, Najeriya, jami'an da aka tsara za su yi aikin kidayar jama'a a Najeriya na ci gaba da kokawa kan rashin biyan su kuɗaɗen alawus alawus na karɓan horon aikin da suka yi. Wasu daga cikin ma'aikatan wucin gadin da hukumar kidaya ta ƙasa reshen jihar Kano ta ɗauka sun ce sun shafe kwanaki suna karɓan horo, amma har yanzu fiye da shekara guda ba a biya su kuɗin da aka yi alkawari ba. To sai dai hukumar kidayar ta ce an biya da dama daga cikinsu. To ko me ya faru da sauran waɗanda ba su samu nasu kuɗaɗen ba? Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wasu daga cikin ma'aikatan wucin gadin da na zanta da su sun ce tun watan Fabrairun 2023 ya kamata a biya su haƙoƙinsu, amma al'amarin ya ci tura duk da koke-koken da suka sha shigarwa hukumar ƙidayar. Wannan mutumin ya ce akwai mutane fiye da mutum 100 waɗanda har yanzu ba su ga kuɗaɗensu ba.
Muke online application, kuma aka ba da umarnin mu je mai training, muka training na tsawon kwanaki 13 zuwa 14. Wannan ma'aikatan sun kasu kaso kusan biyu: akwai wanda suke a Rumfa College, akwai wanda suke a Gwale Secondary School, akwai a KTC. To har zuwa yanzu dai duk tsananin wahalar da muka sha na training ɗin nan, har zuwa yau ba mu samu kuɗin da muke bi ba. Mun yi korafi a wurare da yawa, har yanzu buƙatar mu ta biya ba. Muna roƙo da Allah ya taimaka a biya mu wannan haƙoƙin namu. Waɗanda muke bi kusan 171,000, kuma membobin sun kai wurin mutum 200 da wani abu a Kano, akwai su a Jigawa.
Suka tabbatar mana da cewa nan da sati ɗaya ko zuwa sati 2 insha Allah kowa za a biya shi. Mun bi kadi, mun bi kadi, ba a biya ba.
Me suke ce muku?
Ce mana suke yi su ba su ne suke da haƙƙin biyan mu kuɗin su ba. Kawai su wannan ɗakin su shine za su tattara sunan mu su tura Abuja.
Shi kuwa wannan mutumin ya ce duk dalilan da hukumar ƙidayar jama'a ke bayarwa game da biyan kuɗaɗen alawus ɗin, bai kamata a ce an biya wasu, wasu kuma ba a biya su ba.
Da duk dalilin da suke bayarwa, ya kamata a ce duk a payment din at once. Bai kamata a ce ana biyan wasu kuma ana tsallake wasu ba tare da wani kwakwaran dalili ba.
Yanzu idan ba su biya ku ba, me mataki na gaba?
To gaskiya dai ba mu da wani abin da ya wuce na irin hanyoyi da channel na yaɗa korafin yadda duniya za ta san halin da ake ciki.
Wasu mu an biya su duka biyun, wasu kuma ɗaya aka biya su. Ni dai duka da ba a biya ni ba, da na 171,000 da na 46,000. Kowanne duk hanyoyin da ya kamata mu bi mun bi mun bi har mun haƙura. Ko a watan Disambar da ta gabata sai da aka kira ni daga hukumar gida, aka tabbatar da bayanai na komai daidai ne, aka ce za a biya ni, amma har yanzu shekara ɗaya kenan ake magana, babu na farkon, babu na biyun.
Alhaji Ismaila Alhassan Dogo, daraktan hukumar ƙidaya na jihar Kano, ya ce suna tausayawa waɗanda ba su samu kuɗaɗen nasu ba har yanzu. Sannan ya ce yawancin masu ƙorafin ba ainihin asusun ajiyar bankin su suka bayar ba.
Mu inda Allah ya sa a ce kuɗin nan mu muke da iko mu bayar, to da tuni mun ba da shi insha Allah. Amma Allah da iko, tunda Allah ya tsara su daga Abuja za su biya, to kowa ya san su wayanda suke kula da harkar su biya din, aikin ya musu yawa, wanda kusan akwai lokacin da abubuwan nasu ma suka nemi su rikice. Ba rikicewan ba ne, misali wai rikicewa ba za a yi aiki ba, a'a, an kasa tantance da wanda aka biya da wanda bai ba, saboda da yawa wasu ma an ba su sau biyu, wasu ma an ba su uku. Kuma Allah da ikonsa wasu da aka ba su din sau biyun nan, in banda da aka duba cewa an ba su, ba su dawo sun kawo kuɗin nan ba. To kaga wannan ai da gwamnati ke aiki, in har kuɗin an ware 50,000 za a ba mutum 50, in har aka ba mutum 40 ba ba mutum ɗaya ba, to gwamnati ba sai ta bibiya ina wannan na mutum ɗaya makale. To wannan shine. Baya kuma kamar da muka ta faɗa, wasu sun ba da account da baya karɓan kuɗi da yawa, wasu na ɗalibai ne, wasu na matansu ne, to wannan da kenan. Bayan haka kuma akwai da yawa mun yi ta neman su kawo sunayen nasu da wuri, mun bi ta hanyar ƙungiyoyinsu na aji da sauransu, su ma nan duk abubuwa ya cira. To amma alhamdulillah ta ɓangaren mu dai na san mun ba da sunayen nan ya fi sau 10.
Rahotanni na cewa hukumar ƙidayar jama'a ta Najeriya ta kafa wani kwamiti game da waɗannan matsaloli, inda ya bibiyi jihohin da suke da matsaloli irin waɗannan, inda ake fatan nan da wani lokaci za a samu mafita.
Ga alama ƙidayar da aka shirya gudanarwa a Najeriya a wannan karan tana cike da sarƙaƙiya, kasancewar bayanai na nuna cewa da farko an shirya yin ta ne daga ranar 29 ga watan Maris zuwa 3 ga watan Afrilun 2023, amma aka ɗage zuwa 3 ga watan Mayu zuwa 7, 2023, kuma ga alama har yanzu babu takamaimai ranar da za a yi aikin ƙidayar jama'ar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, dandalin Binance mai hada-hadar kuɗin crypto mafi girma a duniya ya soma dakatar da dukkanin wata hada-hadar da ta shafi kuɗin neran Najeriya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakaninsa da hukumomin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta zargi dandalin da haifar da karyewar darajar naira sakamakon ƙayyade farashin kuɗaɗen ƙetare da yake yi. Zubairu Ahmad, wato Zubairu Ahmad ya tattauna da Dr. Bashir Muhammad Achida, masanin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda ya soma da tambayarsa kan kowane alfanu hakan ke da shi ga tattalin arzikin ƙasar a yanzu.
Alal misali, yanzu in zaka fita ƙasar Najeriya ko zaka je wata ƙasar duniya, duk kuɗin da suka wuce dola 10,000 a cikin ajiyonka, kaga sai ka yi bayani a kansu. Amma in kana da wannan asusun ajiya na irin wa'annan crypto din, sai ka sa kuɗi masu yawa a crypto, kuma a duniya kana iya sayan komai, kuma duk inda ka je kamar kana yawo da kuɗaɗɗakin ka, wanda wannan yana rage wato amfani da wato tsari na kasuwanci wanda gwamnati na iya sa mai idanu ta fahimci me ke faruwa a ciki. Ana amfani da su wajen fidda kuɗi daga ƙasa zuwa wata ƙasa, ƙasar ƙetare. To kaga mutum na iya zuwa ko nawa ke gare shi na naira, ya ɗebe daga asusun ajiyarsa na ƙasa, ya canza su zuwa wannan kuɗin, ya fidda su zuwa wata ƙasa ko ya hada-hadar kasuwanci. Irin ƙasashe irin namu waɗanda ba mu ci gaba mu bai kai wannan matakin ba, kuma kuɗaɗɗakin mu suna da rauni ƙwarai, za a ga cewa lallai abu ne wanda suna ɗaya daga cikin dalilan da ke kare darajar naira. Ita gwamnati ta babban bankin ƙasa suna ganin cewa shi Binance ya riga ya sa ma wasu dokoki wanda suka shafi wannan hada-hada din, shi yasa ma suke cewa sun ci su tare kuɗin da suka kai dola biliyan 10, wanda wannan ya fusata shi kai ne Binance yake ganin cewa gara ya fice. Matsala ta babba da ya kawo ma ƙasa shine sai ya kasance yanzu ba babban bankin ƙasa ke da haƙƙin faɗin ma farashin dola ba. Mutanen ƙasa sun dogara da nawa Binance ya yadda ya amshi naira Najeriya ya ba da dola, wanda bai dace ba a kowace ƙasa a matsayinsa na kamfani wanda ke hada-hada kuɗi ya ba kanshi cewa shi zai faɗi farashin dola ƙasar da akwai babban banki kuma tana da 'yancin kanta kan abin da ya shafi kuɗi da tafiyar da tsarin kuɗi a ciki.
Ana ganin kamar dakatar da ayyukan irin waɗannan dandalin na crypto, musamman shi Binance, zai iya mayar da kuɗin Najeriya na naira su zama saniyar ware. Ƙasashe da dama irin Amurka suna ci gaba da rungumar wannan tsarin. Ya kake ganin makomar hakan nan gaba ga ita naira kanta?
To su kansu ƙasashen irin su America dole ta so wannan tsari, saboda wannan tsari na kawo kuɗin ta daraja. To kaga kullum aka samu haka, dola na ƙara daraja kuma tana ƙara ɗaukaka, tana ƙara samun amsuwa. Amma ga ƙasashe irin namu a ƙanana wanda ba mu samun wasu ƙasashe da za su so su yi wanda Binance su canza dola zuwa naira, to za ga cewa Najeriya kenan kullum ita ake cutarwa, domin ita ake canza kuɗinta zuwa dola da wasu kuɗaɗɗaki na intanet, wanda wannan yana rage ma kuɗin daraja.
Dr. Bashir Muhammad Achida ke na masanin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Juma'an nan ce ake bikin Ranar Mata ta Duniya. Taken bikin na bana dai shine a ƙarfafa mata domin samun ci gaba. Waɗanne ire-iren gudunmawa mata ke bayarwa ga ci gaban al'umma a yankunan ku?
Na san muhimmancin ruwa, shi yasa na ga ba wanda yake wannan aiki din, nace to ni gara in sa kaina don in samu mana ruwa tsaftatacce mai inganci. Ina gurin kuma za a gani mace ce, kamar ba sa hankali ba, mai ina sa hankali. Duk wani gyara zan yi, zan ga ruwan ba datti, ba wani cututtuka, ba wani damuwa a tattare da ruwan. Mafi ana iya cewa abin da namiji zai yi mace za ta yi. Shi ne ce to ni ma barin gwada fahimta na.
Waɗanne ƙalubala kuma suke fuskanta? Ta yaya za a inganta rayuwarsu domin ci gaban al'umma? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To madalla, muna dakon ra'ayoyinku a cikin wannan shiri da zai zo muku an jima idan Allah ya kai mu kenan da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, musamman ma mata 'yan uwana. To yanzu bara mu je shafinmu na bbchausa.com inda kuna iya karanta asali da muhimmancin ranar mata ta duniya. Akwai kuma labarin matar da ke gyaran burtsatse don samarwa mutanen ta tsaftataccen ruwa. Akwai sace-sacen ɗalibai a makarantu 10 da suka girgiza a Najeriya. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye inda muke kawo muku labarai kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sauran sassan duniya. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, wanda editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya haɗa mana, Daniel Ochai ya sada ni da ku, ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake ce ku kasance da mu a shirinmu na dare idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.